A cikin cibiyar horar da nakasassu ta jihar Agadas, ana horar da matasa guragu akan batun da ya shahi sudir ko walda da kuma saƙa kujera ko tisaji, kamar yadda mai bayar da horon ga nakasassu ya shaida mana yadda suke bayar da shi.
Inda muke koya musu dai duka guragu wanda suke zauwa dai kujeru ne muke koya musu da abin ga da ƙofofi kuma na port metallic. Sai bana iya ce maka ba ga mutum ko kaza ko mutum kaza, gaskiya alhamdulillah suna da yawa, saboda ba yau ba ne, tun dai mun je muke nan. A su ma dai alhamdulillah akwai da sauransu inda in ka shiga cikin gari ka gane su guragu guda guda, wani ya yi rumfar shi ya zamana yana ɗan sisse da kujerun shi da abubuwan shi. Nan ma'aikata ce ta guragu shekaru da dama tun ba mu zo ba. Haka muke iskowa kuma ana yi kuma guragu ne kawai. Gaskiya to kullum magana mu dai guda ce dai, su bar baran nan shine dai ba a so. Mutum ya zo akwai sana'a ga su nan iri iri. Mutum ya zo ya koya ya samu abin da za ya tsare ma kanshi mutuncin shi da wani. Bai kamata a ce kullum kana bara a wanga ya kore ka, wanga ya baka 10, wanga ya baka rabi. Bai ba. Gaskiya ba. Su tsare ma kansu mutunci. Zo su koyi sana'a.
Horon dai da ake bayarwa ga matasa nakasassun a kowane lokaci a cikin wannan babbar cibiya ta nakasassu na tallafa musu wajen dogaro da kai don kaucewar dukkanin wasu barace-barace da ake ganin masu naƙasa ke yi a kan titi. Kazalika hakan wata dama ce ga su matasan na su tsaya da ƙafafunsu har ma su kai ga koyarwa ga wasu 'yan uwansu.
Ina matakin koyon sudur ne. Na iya saƙa gado da kujeru da tabul duka. Yanzu sudur ne nake koyo. Ina so dai duk abin da ya shafi harkar sudur a ce na iya. Ni ma zan a wuri na za a zo ana koyo. Abin da ya ban ƙwarin gwiwa, na ga da yawa wanda yake guragu ne sun koyi ayyuka sun huce ma kansu takaici. Shi yasa ni ma na ce bari in zo in koya ni ma in huta daga wannan layin wanda yake bai da kyau na barace-barace.
Nan dai na koyi saƙa kujeru. Abin da ya bani ƙwarin gwiwa saboda na ga sauran guragu abubuwan da suke ta suna yi bara, ni ban ra'ayin shi ne. Wani sa'in in ka je wani ya tarbe ka da hannu biyu, wani kuma sa'in in ka je wani sai ya jefa ma kuɗi. Ya baka sadaka ba da son ran shi ba.
Wannan cibiya da yi ta horar da matasa musamman ma nakasassu da dama akan waɗannan aiki da suka haɗa da aikin walda da kuma saƙa kujeru, wanda a yanzu wasunsu da dama sun kama aiki suna tallafawa kansu. To sai dai cibiyar nakasassun na kira ga al'umma na su dafa musu, musamman ma gwamnati da masu hannu da shuni da kuma ƙungiyoyi na waje, don ganin sun cimma gurinsu game da horar da nakasassu. Ashiru Alhaji Mutari, Bakan Damiya TV.